Abin da na gai shine na ce akwai masu cewa zancen ƙasa ne. In an ce zancen ƙasa ne kuma sai a ce sai ɗan ƙasa. To, matsalar shine akwai wasu 'yan ƙasa da mun san abin da suke yi, mun san tare da wa suke, mun san nuhinsu na cuta ma ƙasar da ta ba su komi da aka ce ma Nijar, wagga da muke bugun gaba da ita. Suna hita lokaci zuwa lokaci suna amsowa ga ƙasashen nan da ke sa su gaba. Mun san da wannan, amma mu abin da a cikin zuciyarmu na haɗin kan 'yan ƙasa ne. In ba da shi ba, mutanen nan in sun hita da ba su komowa, tunda mun san matakan da za mu ɗauka musu. Amma matakan da duk za mu ɗauka musu ba bai yi matakan da Allah ya ɗauka musu ba. Mun san Allah ya ɗauka musu matakai, kuma insha Allahu za su ba da sakamako rana ba da sakamako. Ƙasarmu Niger ita a saman komi. Rayuwarmu ba komi ba ne in dai ƙasanmu ce muke yi ma. Kenan wannan ya kamata ya kama hankalin kowa a san da ba son zuciya ba ne, ba son rai ba ne. Aiki ne ya kamata mu yi da hankalinmu, hankalinmu na 'yan ƙasa, 'yan ƙasanmu Nijar. Waɗanda kenan suna dibin suna yi ma Nijar zagon ƙasa, kansu sun ka cuta. Allah ya tona musu asiri tun yaushe. Ku ne abba ku sani ba. Su ne kuke gani in mun yi magana sai su juya ta. Ku da kanku ku yi lissahi, duka waɗanda ke juya magananmu suna cikin wannan jerin da na gai. Mun san mutane da abin da sun kai milkin gada mun ka tunkure, sun amshi kuɗi, sun cuta ma 'yan uwarsu kurdai na société civile. Ba su ƙarewa waɗanda sun ka amshi kuɗi, sun ka je sun kai ma abokan gwagwarmayarsu zagon ƙasa. Yau su ne kake gani suna tashi suna ɓaɓatu. Ni na san da su, Allah ya san da su, wannan ya isa. Mutanen nan, kakku yi dibin wani arzikin duniya an ka ba su. Na ga waɗanda an ka ba jika 200, na ga waɗanda an ka ba miliyon, na ga waɗanda an ka ba miliyon 2, na ga waɗanda an ka ba miliyon 4, don su cuci ƙasarsu, don su cuci abokan gwagwarmayarsu. Mun san da wannan, amma matsayinmu ba ta yiwuwa mu hito mu ce wane da wane da wane da wane, don abin sai Yamai ta ɓarke. Yamai ɓarkewa za ta yi. Wani sakamako sai Allah. Allah ya yi ma Nijar sakamako. Mu duka 'yan ƙasa ya kamata mu roƙi ƙasarmu Nijar gafara, don duka muna da laifi. Mu mun ka bari an ka cuta ma ƙasarmu, muna ji muna gani. Ɗazu na gayi na ce Gyado Seku shi ne ya ce, in ka ga mutum ya mari aljani, ya zo ya zamna ko ya kwanta, hankalin shi kwance bayan matar shi, to ka tabbata da wannan mutumin bai da hankali. Shi ya ce akwai wani tuni baya, amma ni na san da mutumin bai da hankali ne. To mu ba aljani guda ne mun ka mara ba, kuma da mun ka san mun mare su dubaye. CNSP ba ku taɓa gani inda mun ka zo mun ka kwanta bayan mata ba mu ce a mun mari aljannu dubaye da dubaye, mu zo mu kwanta daren daƙam. Mun san ba daren daƙam ba ne. Sojan Niger duka inda suke sun san da ba daren daƙam ba ne. Son ƙasa ba wanda zai gwada ma soja son ƙasa. Amma sai na ga jiya ma wani da sai ya kwashi tuwo ya yi gangar kare, sa'an nan zai zowa ya ɗauki mikro a haska mai kamera. Sojawan ƙasanmu Ba su zuwa inda ya kamata su tai. Kai ka san inda ya kamata a tai, dan mi baka tai? Kai ba ɗan ƙasa ba ne? Fitina wagga tun da ta fara, sojan Niger nawa sun ka mutu? Wannan bai isa sakamako ba? Wannan bai isa darasi ba? Ku san da sojawanmu masu son ƙasanmu ne. Babu wanda ke son ƙasa sama ga sojan Niger. Wannan bai ishe ku darasi ba? Amma sai ka ga mutum yana nan Yamai kwancin shi, ƙauyensu ma shina yiwa ya yi shekara 20 bai gewaya can ba. Tun kan tashin hankali ma ya fara, akwai waɗanda an aihe su, sun aihaha, ba su san ƙasarsu ba, ba su san garinsu ba, ba su san gidansu ba can na gado. Waɗannan su ne za su zowa su ce za su yi ma sojawa sanin ya kamata. Mu yi aiki da hankalinmu, mu bar aiki da son zuciya. Son zuciya bai kai wa ƙasa ko ina. Shi mun ka yi shekara 100 da wani abu, ina mun ka tahi? Kullum gidan jiya gona wa. To ya kamata mu yi ma kanmu hankali. Gidan jiyan nan ya zamanto gona alheri, gona ci gaba da raida Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah, tunda mun san aljannun da mun ka mara, inda a zo ne a ɗauki makamai sun yi ƙarhinmu. Amma mu kuma, karnanmu ba kuya kuyu ne ba, kun san kuikuyu ko? To ko ba su komi, suna kama zomo, suna kama kai, zaki ma kama su kai. Sojawanmu Nijar zaki ma ba su bari kama za su yi. Amma kan su kama zaki, sai 'yan ƙasa duka sun zan zakoki ba kuraye ba. Mu ceci ƙasarmu Nijar da ya kamata mu ceta. Allah ya kama muna mu ceci ƙasarmu Nijar ta zamanto bisa hanya ta ci gaba, ta daraja, ta ɗaukaka, ta wadata cikin kwanciyar hankali. Mu bar hitowa muna ɓaɓatu, ɓaɓatu bai gyara komi sai abin da ya ɓata. Mu bar aiki da zuciyarmu da son rai da son zuciya, mu yi aiki da hankalinmu.